Wasu 'yan uwa biyu daga ƙasar Kenya, wato Mahmud da Rashid Omari, sun duƙufa wajen ba da gudunmawarsu wajen kare muhalli daga gudanar da harkokin kasuwancinsu. Matasan biyu suna amfani ne da takardun jarida wajen yin fensir da ake rubutu da shi. Wakilin VOA Patrick Wanjohi ya zanta da su don fahimtar yadda suka ƙirƙiri wannan dabara.
Mahmud da Rashid Omari sun gano wata dabara ta hanyar sarrafa tsoffin jaridu. 'Yan uwan biyu sun yi ritaya ne daga aikinsu don ƙaddamar da alƙalamin rubutu na Momo Pencil a Machakos, Kenya, ta hanyar yin aiki da shawarar da ɗaya daga cikin abokan kasuwancinsu. Mahmud ya ce kamfanin ya fara canza jaridu da aka sake sarrafa su zuwa fensir da baya gurɓata muhalli.
My partner came up with the idea and said that
Abokina ne ya zo da ra'ayin ya ce, "Kun san za mu iya yin fensir daga jaridu?" Wata sabuwar dabara ce a lokacin, ban san abin da zai yiwu ba. Amma bayan da muka yi bincikenmu sai muka fahimci abin mai yiwuwa ne.
Bayan dogon bincike da samun horo, Mahmud da Rashid sun sayi na'urori na musamman da ake buƙata domin ƙaddamar da sana'arsu ta samar da fensir. Bayan shekaru 5 suna iya samar da fensir har zuwa miliyan 1 a wata. Shafukan jaridu guda biyu kacal na iya yin fensir guda uku ba tare da an zubar da wata shara ba. Ana fara aikin da zarar jaridun sun iso. Na farko ana yanka jaridar ne bisa ma'auni da ofishin ma'auni na Kenya ya saita. Ana kuma bibiyar kowace takarda ta zama siffar fensir, in ji babban jami'in gudanarwa na Momo Rashid Omari.
That's when we paste.
A nan ne muke liƙa abin da ake sakawa, sannan a ajiye su a kan jarida, sai mu mirgina ta cikin na'ura don samar da sifar ta siriri.
Bayan haka ana shimfiɗa fensiran a rana don su bushe. Bayan bushewa ana goge su da sanfefa, sannan a yayyanke gefen, sannan daga ƙarshe ana shafa wani abu mai ƙyalli. Rashid ya ce ana shirya fensiran domin zuwa mataki na ƙarshe.
Once we're done that, we go to the next, where we take it to the
Da zarar mun yi haka, sai mu kai shi wurin na'urar da ke rage girma. A cikin na'urar, za a ɗaure fensiran gam. Daga nan kuma sai mu kai inda za a fere. Mataki na ƙarshe kuma shine a tattara su.
And then the next last stage is packing.
Kamfanin na Momo Pencil ya samar da guraben aiki ga mutane kusan 50, yakan kuma janyo hankalin kwastomominsa ta hanyar yanar gizonsa. A cewar Mahmud, kwastomomi da dama kan cika da mamaki kan yadda ake sarrafa jarida ta zama fensiran rubutu, wanda ya sha bamban da fensirin katako da aka saba gani.
The difference is when you look at the aspect of the innovation.
Bambancin shine idan kuka kalli salon yadda aka samar da fensirin, muna amfani da jaridu maimakon itace. Na biyu, ku duba ingancinsa wanda yake sa ya zama mai ƙwari da daɗewa. Sannan abu na uku, a Kenya aka yi.
Duk da ƙalubalen da ake fuskanta ta fuskar tattalin arziki, Mahmud da Rashid sun ce sun jajirce shekaru 5 kenan don ci gaba da kafa tarihi da samar da fensiransu. Sun ce suna fatan ganin sun gina wani ginshiƙi da zai ɗore a gaba.